Ka san cewa za ka iya samun abin da ya kai 10,000 zuwa 15,000, wato za ka iya samun $10 a kullum ta Allah. Za ka iya yin aiki ka samu $10 a wannan website ɗin na Swagbucks ɗin nan. To idan baka sani ba, za ka sani. Amma dai wannan shine bidiyo na farko wanda na kawo muku shi, na shiga na fito na zaƙulo wannan Swagbucks ɗin nan. Wato shi ma kamar free cash yake, an ya so ma ya fi free cash. To shi ma kamar haka yake. Na je na fito muku da wannan ne domin shi ma ku san me amfaninsa, ku san kuma yadda za ku yi aiki. Amma wannan tutorial ɗin za mu yi shi ne gurin ku ga yadda ake buɗe, kowa ya je ya buɗe, sannan sai ku je ku tara a bidiyon mu na gaba. Insha Allahu za mu kawo muku yadda za ku yi aiki, tunda abin wanda a bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan an sa wannan ɗan ticket ɗin, gashi nan "I agree" ɗin nan "to the terms of using". To sai ka zo kai clicking ɗinsa. Bayan ka yi clicking ɗinsa, gashi nan zai baka option. Ga option na farko, "Continue with Google". Ga option na biyu, idan Apple ce da ke, idan wayarka Apple ce, iPhone, "Continue with Apple". Ga kuma option na uku shine "Continue with email", wato za ka sa Gmail ɗinka. Wannan na ukun shine za ka sa Gmail ɗinka, sannan ka sa password na Gmail ɗinka. Shi kuma wannan "Continue with Google" ɗin nan zai yi amfani da Gmail ɗin da yake kan wayarka. Wannan zai amfani da Gmail ɗin kan wayarka. Bambancin su da wannan na farkon da na ƙarshen nan, shi wannan na ƙarshen nan shine wanda za ka sa normal Gmail, ba lalle sai na kan wayarka ba, kowane irin Gmail za ka sa. Shi kuma wannan "Continue with Google" ɗin nan, to na kan wayarka zai yi amfani da shi. To mu muna so mu yi amfani da na kan wayar mu, don haka "Continue with Google" ɗin nan za mu danna, sai mu zaɓi ɗaya daga cikin Gmail ɗin da suke kan wayar, sai mu yi amfani da shi. Gashi nan yana buɗe mana. Yauwa, ga Gmail ɗinmu da suke kan waya. Ok, ga wannan, sai bari mu yi amfani da wannan Khalil Adamun nan. Gashi nan mun danna, gashi nan "Continue as Khalil", ya agree. Gashi nan, shi ya buɗe, yana buɗe haka, yana processing. Shi nan yana buɗewa. Yauwa, to gashi kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe mana. Gashi nan ya ce "Verifying your email address, check your email to verify your account." To gashi nan sun tura mana saƙo zuwa Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda gashi nan kuna gani, gashi nan Swag. Bari mu shige shi. Sai gashi zai buɗe. Kun gani, ga Swag nan. To sai mu verify. Muna yin verify, sai mu je mu verify ɗin, sai mu danna verify. Gashi nan yana verifying. Yawwa, gashi nan "Congratulations, you have earning 0 SB to take your first survey. Start sharing your opinions and earning up to $5 per survey." Duk survey ɗaya za ka samu $5. Ka ji abin da fa suke ma magana in kai starting. To mu yes, continue. Mun yi verifying, sai complete profile, tunda ba wai survey ɗin ne yanzu ya kama ba. Yanzu mu gama seta account ɗinmu, profile ɗinmu. Gashi mun yi verifying Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi mun yi verifying, gashi nan completed. To yanzu za mu zo mu get a cashback amount ɗin wannan, complete your profile. Gashi nan. To sai mu zo mu danna shi. Gashi nan yana processing. Bari ya ɗauke mu ya kai mu zuwa ciki. Gashi nan data processing consent. Gashi nan sun ce mu installing ɗin app ɗinsu. To no need, za ka iya bari mu gwada yi don shi ma ku gani. Ba na abu bane, yana yi. Gashi nan sai mu danna agree, agree. See, I agree ɗin nan. Ya yi installing. Gashi nan "Keep it confidential, your response will be kept confidential and using only for research purpose, individual." Duk dai gashi nan za su yi ta baka ne. Gashi nan duk mun gama. Gashi nan suka ce question one, question one. Gashi nan suka ce date of, za ka sa date of birth ɗinka. To let's assume mu ce 1999, 16 ga watan 9. Continue. Male ko mai question two, male or female? To male ne, sai mu continue. How many people live in your household including yourself? Ku nawa ne a gidanku? Mutane nawa ne suke rayuwa a gidanku? Har kai za ka lissafa. To ni muna da mutum gidanmu mun kai mu kusan bakwai. Bakwai. Please choose the option that best describe your household. Please choose the options that best describe your household. Gashi na, I am pregnant, expecting a child within the next month. I have one or more children under the age of 18 living in my house. Gashi nan. Mu wannan za mu ɗauki na biyu. Gashi nan, please indicate the age and gender of your child or children. Kai indicating ɗin shekaru ko na yaronka ko na yarinyarka da yake hannunka. Bari mu ce muna da girl, yarinya, 3 years. What language do you speak? English. Gashi nan, what is your relationship status? Single, never married, domestic partnership, marriage. Marriage. Which of the following pets are present in your household? Which of the following: fish, fresh house, fishes, small animals, others, others. What is your current employment status? Me aikinka na yanzu? Employed full time, employed part time, self-employed, self-employed full time, self-employed part time, self-employed part time. Which of the following categories best describe your organization's primary industry? Banking and finance, skilled trade, communication and sale, purchasing, other service, manufacturing, logistic, planning, internet. Mu a nan muka fi ƙarfi ba internet. In your household, are you the person who make most of the daily purchasing decision? Yes, all decision, about half, less than half. House, are you the person who make most of the daily purchasing decision? Yes. Yes. Which video game platforms do you regularly play games on? Android, tablet, desktop, laptop. Which video game platform do you regularly play games on? Android phone, the Android. How did you hear about us? Please share where you last hear about us before you join. Duk gashi nan. Edit, survey, reviews, others, Facebook. Facebook. So what best describe your current household? What best describes your current house? Rent, apartment. Which department do you primarily work within at your organization? Which department do you primarily work within at your Tambayoyin suna da yawa fa, suna da yawa. Kamata ya ma don mu wuce kurin, ba sai mun tsaya, amma dai na fi son duk ka gane ka karanta ka ba su komai normal. Which department do you primarily work within? Ya ce approximately how many employees work at your organization? 21 to 50. What best describe your job title?
What is the highest level of education? Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, what is the highest level of education you have completed? To middle school, completed some higher school, says completed some college but not degrees. College degree as BSc, completed some, bari mu ce completed some college but not degree. How much total combined annual income do all members of your household earn before tax? Less than 30,000. What is your current total household income per year? Total. To gashi nan yana tare mun gama. You have congratulations, you have earning 5 SP. Gashi nan na yi earning ɗin 5 SP. You see? Shi nan na yi earning ɗin 5 SP. Na yi earning. To kamar da yadda kuke gani. See? To ga shi, wannan shine dashboard ɗin. Ga dashboard already ya fito. Look at the features of this, ga home and games, you see. Duk ga su nan, wannan duk ga su nan, ga mode ɗin nan, ga home, ga games, ga surveys, ga details, ga mos, ga wannan 2 SP ɗin nan, complete your profile. Wannan dai shine a taƙaice. Za mu zo mu bayani gaba ɗaya, kowanne za mu yi bayani akan wannan survey ɗin insha Allah tara a bidiyon mu na part 2, Swagbucks part 2. Wannan part 1 ne, za mu yi part 2, wato yanda za ka yi aiki. Sannan akwai part 3, yanda ma za ka je ka cire kuɗaɗen ka. Shine a taƙaice. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan channel ɗin, ku yi mana subscribe, ku yi mana like, ku yi mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora.